الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 22 ga watan 8, watan Sha'ban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'inmu na tunatarwa a yau, kamar dai kullum, babban maudu'i ne, sai dai ishara kawai. Limadha nastabshiru bi Ramadan? Mai yasa muke bishara, muke walwalan azumin Ramadan? A magana yara, don mai muke ɗokin Ramadan? Akwai abubuwa da yawa da yasa mumini da mumina ke ɗoki, ke shauƙi zuwan Ramadana. Saboda akwai abubuwa da ake samu a wannan Ramadana da ba a samu su a sauran watanni. Na du'a'o'i, na karɓuwan ibadodi, na wasu yafewa, na wasu kaza, na wasu kaza, abubuwan da ba su ƙididdiguwa sai dai abin da mutum iliminsa ya kai shi kai. Farko, godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talikai, wanda ya sanya mana azumi mu al'umman Annabi Muhammadu da sauran al'umma ma wata garkuwa ce ga mai azumi. Azumi garkuwa ne daga sabon Allah tun daga duniya, azumi garkuwa ne ga shiga wuta. Tunda a duniya ne ake shiga wuta kuma akan je a shige ta can. Waja'ala shahra Ramadan, muna godewa Allah da ya sanya watan Ramadana wata babba hanya ce ta zuwa aljanna. Ga shi ga alamomi, kila gaya rana ita yau in ta wuce muna cikin Ramadana. To muna ganin gamu ga ita kafa kausai. Bayan Allah tun daga inda aka in aka yi watan Ramadana sukan yi wata 6 suna roƙon Allah ya karɓi aikin da aka yi. Idan wata 6 ta wuce, to daga nan sukan fara roƙon Allah, Allah ya kai mu Ramadana baɗi. Abinda aka yi kure a shekarar baya, to bana za a gyara. Ibadar da bata samu ba a waccan shekarar, bana za a yi ta. Shagala da aka yi wajen neman abinci, wajen girke-girke, wajen soye-soye, wajen ɗinke-ɗinke, wajen kasuwanci, wannan Ramadana ya kamata bana ba a yi wannan asarar ba. Bai zai yiwu wannan Ramadana ita ce ta mutum ta ƙarshe. Baɗi sai dai wani abu. In ba ya samu Lailatul Qadri ba a bara, to kan bana dai kam in Allah so ya yarda za a yi fafutuka a nema, za a yi du'a'o'i. To yau ga mu ga Ramadana qaba qausaini. Muna godiya ga Allah wanda ya sauƙaƙa, ya halitta mana waɗannan wurare na ibada, mawasimul khairati lirragibina. Ga wuraren ibada, ga falaloli nan mai niyya, mai buƙata. Wa azzama ujura hadhihi al-umma, ya girmama ladan wannan al'umma ta Annabi Muhammad bi ayyamin, da wasu wunenai, wa layaliya, da darenai mahmuda. In ana wunenai, ainihin a wunenen ainihin ba asharu Zulhajji, dareren Lailatul Qadari, dareren goman ƙarshe. Saboda wa'annan darere da Allah ya ba su, da wa'annan wunene da Allah ya ba wa al'umma Annabi Muhammad, fahazu qasabas sabaqi, nan suka ɗauki karan gasa. Alal umami ajma'ina, a bisa al'ummun duniya gabaki ɗaya. Na tabbatar babu wani abin bauta na gaske sai Allah. Shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Qada bi hikmatihi bil mauti ala unasin wa ammara akharina. Allah ya zartar da mutuwa ga wasu jama'a, ya zartar da rayuwa ga wasu jama'a. Wannan hukunci ne daga gare shi. Yau wasu sun mutu hissi, yau an haifi wasu. Yau wasu sun ɓata ma'anawi, yau wasu Allah ya shirye su.
Amma wal mayyitul haqiqi al magabunu haqqan, wanda ya asara bisa cancantar asara, tabbataccen asara, man asha hayatal baha'im, wanda ya rayu rayuwa ta dabbobi, wanda ya rayu a rayuwarsa kawai abu ne biyu a gaban shi: ci, aure, ci, sai jima'i. Haza dabba, haza bahima. Maganan addini baya gaban shi, ba ta Ramadana ake ba, aure kawai ake tafa. Aure, aure, masha Allah, da kyau, aure sunna ce, amma ibadodin Ramadana ba ya kamata to in an shiga Ramadana, a ƙarshen Ramadana ɗinki ɗinki. Haza hayatul bahai. Ramadana ta zo, ana tunanin ibadar da za a yi, wasu na tunanin soye-soye da za a yi. Kamar rabu yanzu ga wanda ke ta tunani geron da zai sha kunu, manjan da za a yi soye-soye da man gyaɗa, doyar da za a soya, dankalin da za a soya. Wa ake maganan dankali, wa ake maganan doya, in dai ba sadaka za ka yi ba? Abinda wannan watan in ya doso, ba mawdu'in ba ne ba, amma dai zan ɗan ɓallo shi cewar wannan wata ne na tattali. Idan kana kashe 3,000 a wuni, ya kamata ya koma 2,000. Sau uku ake cin abinci. A Ramadana ya zo, an saita shi sau biyu za a ci. Don ya kamata kana kashe 3,000 a kullum, to a wannan Ramadanan ɗin a samu raran dubu nawa? A ya wuce gaba ɗaya wata.
30,000, 30,000.
30,000, to za a samu an cire ɗaiɗai 10 kenan ko?
A 30,000 ne rara fa.
30,000 na rana gaskiya ne, tun da uku uku ne rana, wancan 60 ne.
Rara ne Rara ce 30,000.
Rara 30,000. Ya kamata kana da 30,000 ɗin na aji. Haka Allah ya shirya mana mu yi haka. Kuma mu ko in da za a bi bil aks, in ba sa ba kana kashe 3,000 sai ya koma 4,000. Maimakon ƙarawa ma zai, ina azumi, ina fa'idan azumi? Wata ne na koyon tattali, ana son har attajiri ya ji jiki ya canza kafin watan ya kare, don ya daina shi yanzu ya koma kamar kowa sau biyu ke ci. Dole fiskarsa ta faɗa kafin azumi ya kare. To amma ya zama ka tarkato mai ga kankana, ga lemo, ga karikite, ga kunun tsamiya, ga koko, ga fanke, ga kwai, ga wane ne, ga wane ne, ina azumi? Hissan fa'idan azumi mu maharumuna anhu, li'anna hayatuna hayatul baha'im. Rayuwan irin ta dabbobi ce. Kawai abin da ake murna lokaci yayi, za a ci mai yake dankalin turawa, za a ci wane ne, za a soya kaza, za a soya kaza, za a soya kaza, a cika tire da abinci. Sai ka ga ƙiyamun laili, an ce wata ne na ƙiyamun laili. Sallar da ake yi sai ka tadda masallaci yana samun sahu 20, kila da wuya a samu sahu biyu. Shi ma sha sha. To ba ma maudu'in na ɗauko mai wanda dama wata rana zan ɗauko maudu'in akan haka, amma dai labudda ne. Saboda haka nan tanadi ne kawai, wannan irin ƙiyamun laili zai yi. Ni kuma dawa dawa zan sama buɗe baki, buwa ba waye zai kawo min abin buɗe baki ba. Haba, an wuce haka. Sai dai ka zo wuri na kai buɗe baki da abin da ya sauƙaƙa, amma ba zo wurin ka buɗe baki ba. Ta kai wasu har a ce maka ma ga wasu addinai wai har suna ba mutum buhun shinkafa. Kai bisa Allah. Ya je wajen ibada kaza, an ɗauki hotonsa ya ɗauko buhun shinkafa. Sai dan uwana, in je kai buɗe baki, watan azumi ya zo, ungo wannan, ungo wannan, wai abokinka ne? Kai asarar aboki. Kama ɓata mana addini, a ce kai daga cikin mu kake. Wata ne ko zuwa aka ce to yanzu ga abun buɗe aka ce ai mu yanzu mun daina cin abinci, sai dai a baka rana. Sai dai wata ne da aka ce mu taimakawa ire-iren ku mabukata. Zo ungo kaza. Mu bar wannan maganan. Al-magbunu wal mayyitul magbunu haqqa.
Matacce asararre tabbas man asha hayatal baha'im. Ci ci mai. Wa kana nasibuhu at-tafrita, sakamakonsa sakaci. Hina yushammiru al-amilina, lokacin da masu bauta sun zage damtse. Ana qiyamul layli, ana karatun Qur'ani. Allah ya ji kan Imamu Shafi'i. Da Ramadana yakan yi sauka 60. Ana sauka Qur'ani sau ɗaya, shi sau biyu ke saukan Qur'ani. Shi sa duk wani karance karance Ramadan na zuwa dakatar da shi yake. Ai ba magana neman kuɗi yake ba. Tafi sai ka gyara hadda ka Ramadana. Wannan yanzu a Ramadana karatu aka zo, ibada aka zo za a yi haikan duk wasu ɓangarori an rufe su. Sai dai wanda yake ma'aikaci dole, wannan kan je ka aikin ka. Shi ma wata ibada ne, in sun baka hutu walillahi alhamdu, in sun ce a'a dawo don ka ci gaba da shi ma ibada ne, Allah gani ya ga. Amma naka ne, wurin ka ne ko ne ka doɗe kawai. Ramadana in ta wuce shi kenan. In ta wuce shi kenan sai dai baɗi. Kuma kila ba mutum bai sa rai yana cikin 'yan baɗi. Ba mamaki ba wannan kwana 7 ɗin da suka rage wani ba zai gansu ba. Ba zai je ba. Kwanan nan irin wata mutuwa, wani ya mutu, wani ya mutu, wance ta mutu, wance ta mutu, wance ba yarinya ba, ba tsofaffi ba, kawai mutuwa ake ta tai. To dai muna ganin ga mu ga labadan, ga mu ga abun nan. In akwai himma, ko da baka kai ba, Allah ya gani ka. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Afdalu man salla wa sama, fiyayyen wanda yi sallah ya yi azumi, wa zakka wa qama. Ya Allah ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran manzanni da annabawa da manzanni da alayen Annabi Muhammadu masu imani. Allah ka yarda da sahabbansa gabaki ɗaya, da wanda suka biyo su da wanda suka biyo su da kyautatawa zuwa ranar tashin alkiyama. Jama'a na masallaci, bayan wannan magana mu ji tsoron Allah, tawagan musulmai, wa alamu anna siyama wasilatun littaqwa. Azumi hanya ce ta samun takawa. Hanya ce ta samun takawa. Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. Ya ma'abota imani, an wajabta muku azumi. Kama kutiba alal ladina min qablikum, yadda aka wajabta wa na kafin ku, la'allakum tattaquna, don ku samu takawa. Allah ka ba mu takawa. Allah ka ba mu tsoronka. Ayyuhal muslimu wal muslima, ya musulmi na cikin masallacin nan, ya musulma da take a cikin masallacin nan, kaifa la nastabshiru bi shahri Ramadan? Ya ma a ce ba za mu yi ɗauki Ramadana ba? Ai la budda mu yi ɗauki Ramadana. Wa fihi fursa lishafa'a. Akwai wata dama a Ramadanan nan ta samun ceto. Kowa bai san matsayinsa ba yau. A yanzu dai a munan. Tun da zamanin annabi, ba zamanin annabi na ce kai an maka gafara, wancan an maka gafara, an wuce wannan zamanin, yanzu sai dai mu yi ta ibada. Amma labari ya zo mana tabbas za a ba da ceto a Ramadana. Me ya tsammanin ka? An ce za a ɗauki ma'aikata mutum 100. Ga masu digiri sun kusa 100,000. Ya ka ga roshin da application da kama kafa. Ku 100,000 ne, amma mutum 100 za a ɗauka. Wani ba zai ce daidai ba zan rubuta ba, da wuya ma in samu. Kowa zai rubuta ya ce to Allah mai iko ne, kila ya bani. To ko irin yadda Allah ke ‘yanta bayi a Ramadana da yawa, to ya kamata mutum ya yi fafutuka, ya yi iyayensa ya ga ko Allah zai sa, yana sa ran Allah ya sa shi cikin waɗanda za a ceton nan. Allah ka sa sunayen mu a ciki. Wa fihi fursa, musulmi, musulma, akwai wata dama a Ramadana ainihin lishafa'a. Yawma la yughni maulan an maulan shay'a. A rana ce mai gida bai amfana wa yaron gidansa komai.
Yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Rana ce kama kafa ba ta ba da fa'ida illa man adhina lahu ar-rahmanu, sai wanda mai rahama yi masa izini ya yarda da magana, sai wanda Allah ya yarda da shi ya sa sunansa a cikin wanda za a ceta. To kuma ba a sa sunan mutum kawai, labudda sai an dudduba sai mutum ya cancanta. A tadari kaifa takunu hadhihi shafa'a? Dan uwa, yar uwa, ko ka san ko yadda ceton nan zai kasance? Innaha fi siyami. Abinda ake duba a sa mutum cikin list ɗin wanda za a ceta akwai azumi ciki. Fi siyam. Banda wannan akwai tilawan Qur'ani. Wata ne da za ka zauna ko ta sallah tilawa ko taka ta musamman ka ga yaya za ka yi. Ƙololuwan shugaban halitta gaba ɗaya duk watan azumi sai sun yi saukan Alƙur'ani da shi da Jibrilu. Kaga wannan sauka ne ma na karatu. Jibrilu zai zo a tabbatar da yadda aka sauka shi yana nan, a sake bitansa, a sake bitansa, shekarar da zai mutu yadda suka sauka biyu. To sannan waɗanda suka biyo baya na tsallako duka sauran. Na zo kan Imamu Shafi'i, yakan yi sauka 60. Ka ji tsoron Allah, kada ka ce ainihin to bai da lada. An ce kakkai saukar Ƙur'ani kasa da kwana 3, ka yi tara ka san wa yake magana. Hadisi ɗaya ka sani. Su ko hadisan sun tara su duka. Na yi wani magana da wani yaro, na ce Imamu Shafi'i na sauka shidda, ana sauka 60. Sai zai same ni ce, malam, har da tabbatar min wai kada ko zan yi musu. Ka ce wai Imamu Shafi'i na sauka 60, na ce kai min adalci, karantawa ne. An ce ni ba ni na ce ba, na haɗa zamani da shi. Sai ce eh to kamar yadda ka ce ɗin nan zai sauka 60, na ce eh. Ya ce to ina ga yayi kuskure. Saboda na ga wani hadisi a Riyadu Salihina. Ce ikon Allah, to ai Riyadu Salihina yaron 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 sa ne rubuta littafi. Imamun Nawawi ne, ba Shafi'i ne. Yana cikin yan bayan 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 Shafi'ai, sai dai gina daga cikin mujtahidai. Kana gani misali muƙaddara da ni da kai a matsayin mu na jahilai mu auna mutane kawai da Shafi'i da shi waye gaba. Ko a duniya ai kakan je ana cewa a yaren zamani wannan senior wannan ne, wannan junior wannan ne. Kan shi ko hula babu. Wai yayi kure. To jama'a, mutum in wuri ba layin ka ne ba, ka rufa kanka asiri, wurga baki a ciki. Ka bar wa masu abu su. In ko ka kai ka san ka isa, to su za ka samu kai magana da su, amma ba za ka samu wani jahilai kana magana da su akan wannan ba. Saboda haka nan sauka akwai wanda yakan yi sama da haka. Daidai gwargwadon iyawanka, daidai irin ladanka. Tunda in Ramadan ta zo sukan dakatar da dukkan komai, Ƙur'ani zuwa Ƙur'ani sai sallah, sai Ƙur'ani sai sallah. Saboda kwana 30 ɗin nan suke so, da dare 30 suke so su ribace shi. Saboda haka nan akwai tilawan Ƙur'ani dai, akwai azumi. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: الصيام والقرآن. Azumi da Ƙur'ani. Ai ka ga nan kai ka san mai yawan yin azumi. Ƙur'ani mai yawan tilawan Ƙur'ani. Yashfa'ani, sukan yi ceto lil abdi yawmal qiyama. Akwai ama. Yakan ba ayi kan sukan yi ceto ga bawa ko baiwa gobe kiyama. Ga yadda abun zai kasance, ya ƙulu siyamu, ay rabbi. Azumi zai zo gaban Allah ce, ya rab, inni mana'atuhu ta'ama was shahawati bin nahar. Na hana masa ci, na hana masa sha da rana, na hana masa sha'awa. Bawan Allah nan kullum bakinsa da harshensa da cikinsa kulle yake. Ina roƙonka alfarma, fa shafi'ni fi, ka bani cetonsa. Allah ce je ka. Wal Qur'anu, Qur'ani zai zo ice, ya ahlul Qur'ani, mahaddatan Qur'ani.
Ba fa ka zama mahaddacin Ƙur'ani inji mai inji ƙasar memory. Ka je ka zauna makaranta tura ma hadda ka haddace ta, ka zo ka zauna ka tafi gaba da lalata ka cikin gari, ka yi tsaman kai mahaddacin Ƙur'ani ne. Lasta min huffazil Qur'ani. Ba haka mahaddatan suke ba, mahaddata qiyamul layli suke da Qur'ani. Ba haddace ta zuwa gasa ba. Gasan jiha, gasan ƙasa, gasan duniya. Ba irin waɗannan ne Ƙur'ani zai ceta ba. Wanda suka karanta shi don neman yadda Allah su ne Ƙur'ani ke ceto. Ga irinsu Ƙur'ani zai zo ya ce, ai rabbi mana'atuhum nawma bil layl, na hana shi bacci da daddare. Fa shafi'ni fihi, ka bani cetonsa. Yau zaka waye gari a gida kana da mahaddaci ya kai biyar, wani uku, wani huɗu, amma gidanka bai da bambancin da gidan da babu mahaddaci. Kaza ce na mahaddatan ka kashe kuɗi, ka kashe kuɗi, duk wata ka biya tam, ka biya, ka yi ɗinki, ka yi wane ne, ka sai baji, ka yi wane ne, a yi a gama, ka gama hadda gidanka shuru sulu in dare ya yi. Haza baitul mayyit. Ina hadda ba alaman Qur'ani. Ka dubi misalin mutanenmu na farko, ka dubi iyayenmu. Yau har mata sun fara gano cewa zai ce kai abun nan ya zama zuku. Da inda alarama gida makwata ma sun san akwai alarama. Makwata za su je kullum in ya shiga ɗakinsa cikin duhu bai kunna fitila saboda a san hadda ake. Hai ta ta yi, ita ta yi, sai dai asuba ta yi. Kuma asuba an gari ya waye a tafi da shi sauran ayyuka gida. Duk abin da za a yi gidan da shi ake. Illa iyaka ce za ka gana ɗaga masa ana malam ai kai ka bar mana haka, malam ai kai ka bar ci a'a mu je mu yi tare. Gidan za ka ji amo kawai za ka ji shi kaɗai ya hana gidan ainihin shiru. Shaiɗanu sun fita gidan. Yanzu ku to mahaddatan nan ga da mahaddatan duk shaiɗanu ne. Sai dai ka ga dai waya wanda ka ga ya kwana a gidanka bai bacci ba waya ce. WhatsApp yake ko WhatsApp ko sunan shi kar ku kama ni da tasbihin ɗin ban iya karantawa ba. Kwana ike wasu. In ka ji ina magana, ina magana ba nazari yake ba, ya ana ba abokinsa ya masa magana za ka ji ma ya fashe da dariya. Shi ma ya mai da nashi kwana ake WhatsApp amma ba tilawa Qur'ani ba. Kai Ramadana ta zo ka kama wannan WhatsApp ɗin ka yi WhatsApp duka Ramadana WhatsApp za ka yi ta yi. Hallakin halaka. Qur'ani fa yushaffi'ani. Don kada ka je ka karanta hadisin nan ka ɗauka Qur'ani zai cece ka. Ka saba siffan haddan magabata. Ba ka da su take ba. Walima saboda haka nan saboda wannan abu ɗaya ya ishe mu mai murna da Ramadana samun ceto. Ga azumi ga tilawa Qur'ani ba abin da ya rage mana sai aiki. Walima la yastabshiru as-sa'imuna, don me ma masu azumi ba za su yi ɗauki Ramadana ba bi Ramadana. Abin da fa zai auku za a samu canji har a sama yau dan ranar Ramadana ta shigo, domin wa abwabu sama'i tuftahu lis-sa'ili, za a buɗe ƙofofin sama saboda masu roƙo. Jiya muna karatu a cikin Raudatul Uqala, ana cewa gidan Annabi Ibrahimu ƙofarsa gidansa ƙofa takwas ce gidan. Da dama akwai me yasa za ce arewa akwai ƙofa biyu, kudu akwai ƙofa biyu, yamma akwai ƙofa biyu, gabas akwai ƙofa biyu. Sun kai takwas? Kai ko su kai ba? Takwas kenan. To wannan ƙofofi ka san saboda me aka yi su? Saboda in an shigo ta nan ya fita ta can? A'a, an yi su ne saboda masu neman taimako. In ka ɓullo arewa ba sai ka je ta kudu ba, in ka ɓullo ta kudu ba sai ka je ta yamma ba, duk ta inda ka ɓullo gidansa tsakiya yake. Duk a buɗe suke saboda ko wani zai zo neman taimako i bashi. To wannan ba Annabi Ibrahimu ba ne ba, mahalicin Annabi Ibrahimu. Ƙafan nan da ƙafa take saman nan duk za a buɗe ta. Ina mai roƙo a bashi. Taɓaɓɓe wanda ya taɓe a Ramadana.
Ya tsaya ci sha. Ya sha kunun tsamiyarsa, sha ruwa ne nuri ya kwanta. Shi ne taɓaɓɓe. Kaɗan ake ci. Sai ƙiyamun laili, sai tarawihi. Inda ka gaba a tarawihi canza guri. Ka koma wani wuri inda ake tarawihi sosai. Ba mamaki ka ji an ce tarawihin da ake a masallaci kaza ba lada. Masu masallaci sai su ce idan dai kai za ka ba da ladan ba masu. Amma in Allah yake ba da ladan muna so. In dai kai ne za ka ba da lada, kana da wata tarawihin ka sai an yi irin naka za ka ba da lada. Wannan ya saba irin tarawihin ka, to ba sa son ladan ka karki. In kuma Allah yana so, to shikenan, Allah ne kukewa. Idan za ka yi ai wannan azabtar da kai ne, ai wannan menene ne, to mai amfanin ka? Shugaban halitta fa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi, an yafe masa zunubansa wanda ya wuce da wanda zai zo, ga kaddarawa ma a ce in ya zunubin an yafe masa duka, yana sallah har kafa ta kumbura. Yan uwa na, kalli kafar ka lafiyan talau. Wanda ba mu san da sunan mu yake ba. Sallah yake har kafarsa ta kumbura. Mun ku zaman masallaci ana ƙirga shi cikin azaba. To an yi koya za a yi mu samu wannan ceto? Saboda ka Ramadana wata ne da za a buɗe ƙofofin sama. Ga zatona muna da bukatu. Ko magana ma bata yi daɗi ba. Muna da bukatu? Mu muke da bukatu. Muna da buƙatar zaman lafiya. Muna da buƙatar lafiya kanta. Muna da buƙatar abin da lafiya za ta ci. Muna da buƙatar haɗin kai. Muna da buƙata, muna da buƙata. Kuma mun fuskanci haɗin kan nan ba hanyarsa. Zaman lafiyan nan ba hanyarsa, amma wurin zaman lafiya na hannun Allah. Haɗin kai na wurin Allah. A Ramadana nan mu da ƙofa mu gaya wa Allah ga halin da jama'a suke ciki. Wannan hali ne gamamme. To amma na san za ka rasa naka khas, kamar yadda ni ma ina da nawa daban wanda ba zan iya faɗinsa ba, kamar kai ma ba za ka faɗi naka ba. To ga Ramadana, lokacin ana biyan buƙata. Ita biyan buƙata nan ba a sayarwa a kasuwa, ballantana mu ce a haɗa kuɗi a je a sayo. Ba a sayar da ita sai an bi Allah. Saboda haka nan ma abin za a buɗe tuftahu lissa'ilina wa yastajibu Allahu lid-da'ina. Allah na amsawa masu roƙo as-sadiqina na gaske bi shakalin am. Suna roƙonka gaske na gaske. Allah bai karɓan du'a'i ga zukata rafkanannu. Da budda a roƙi Allah bi harra, da zafi, da kuka, da gaske. Haka za ji ana roƙon Allah. Ana kuka ana gaya masa. Ana kuka ana gaya masa. Haka na za a ake roƙon Allah. To an yaka za a samu biyan buƙata. Kama ƙala ta'ala ithra ayati siyam. Ayan ka lura bayan ayoyin da aka yi magana na azumi, ga ayan da aka kulle da ita: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Aka ce ya Rasulullahi, duk lokacin da bayina suke tambayan ka gare ni, ina ina, kusa nake ko nesa, ya ake ganawa da ni, waye zai kai kuri, ce ka gaya musu qarib, ana qarib. Ba kusanci ɗaya ba, ujibu da'watar da'i idza da'an. Ina karɓar roƙon mai roƙo duk lokacin da ya roƙe ni, har dai mutum ya cika sharuɗan zuwa ga Allah. Falyastajibu li, farko su amsa kirana, su amsa umarnina, su zartar da abin da na tsara masu. Wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna, tabbas za su sami shiriya. Wal shahri ramadana ala al-khususi, watan Ramadana musamman, da'awatun mustajaba. Akwai wani du'a'i a wani lokaci da ake du'a'in amsashe ne, kuma yana cikin wannan kwana 30 ɗin ko 29. Kama rawal Imamu Ahmad bi sanadin jayyidin an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu anna nabiyya qala li kulli muslimin Da'awa mustajaba kenan. Duk wani musulmi yana da du'a'i amsashe. Wato yanzu ina da wani du'a'i da aka bani za a amsa. Kai ma kana da du'a'in da aka baka za a amsa a Ramadana. Ke ma kina da roƙo guda da Allah ya miki alƙawari zai amsa. Mustajaba, wannan an aje ma shi yana na a Ramadana. To ai kuwa ka nemi wannan du'a, ai kuwa ka nemi wata bakan damiya abin da kake nema ka zauna ka gaya wa Allah. Ya da'u biha fi Ramadan, zai yi roƙo za a bashi shi a Ramadana. Wannan ibara ko sake gane ta, akwai kowanne mutum Allah ya bashi roƙi abu ɗaya. Yanzu ba gani ba, in ka je wajen sarki, babban sarki ce maka me bukatan ka, ka faɗi bukatan ka guda. Kaga shugaban ƙasa ko kaga gwamna daga cikin gwamnoni ce faɗa min matsalolinka guda, ko ce faɗa min matsalanka guda. Kila sai ka ruɗe ka rasa ma me za ka ce. Ƙarshen ta ka faɗi abun banza wanda kai ma ba amfani da shi za ka yi ba. An ka fito wanda ya ce in dai da wannan ne da baka je ma ba zan baka. Sai ka nutsu za ka yi. To a wannan Ramadanan kana da du'a'i guda ɗaya da Allah ya baka zai amsa maka. Haka mulmulo shi Allah ya kai mu Ramadana, amma ka sa ni a ciki.
Sai an yi nazari. Sai an yi nazari.
A dole kai na to shi sa muka fara da wuri kafin Ramadanan ta zo. Wannan maganan ka riƙe ta, ka kwanda ita, ka tashi da ita, da kai ake nufi, kana ciki, kina ciki, ba wasu ne ake magana wasu mutane, mu innan mu ne. Kamar ka ce ya Allah har ni ma da manzon Allah yana nan ka ce ni ma haka, haka yake, kai ma haka, haka hadisin ya nuna. Ya da'u biha fi Ramadana walisa'imi inda fitrihi da'awa. Sannan ga wani daɗin gara basa mai azumi ina da wani du'a a musashe wurin buɗe baki. Idan yanzu lokacin haka mu buɗe bakin mu yawanci ke wucewa a banza. Hira ake ta yi, a ci dibino, a sha ruwan sanyi, a yi wasa, haka wurin buɗe baki. Amma ka tsaya ka yi du'a'i bi haratun nafsi. Mun taɓa ganin wani zai buɗe baki na kuka. Insha Allah, azumi dai na yi. Ya abin da nake so Allah ka bani. Kaza na damu, ina neman kaza a rayuwata, a rayuwata ta duniya na in na samu kaza shikenan. A rayuwata ta lahira in ka bani kaza shikenan. To lokacin buɗe baki akwai, ba za ka samu wannan ba sai a azumi. Alhaji Abu.
Shine a nan Makka ko Madina.
Eh.
Duk da rana za ta faɗi.
Eh.
Zama kuna zaune a sahu ko magana kan wannan ba zai ma an samu ka. A wannan kafin rana ta faɗi.
Kaga ina ta kuka.
Ana ta addu'a, ana kuka da sauransu.
Ana kuka. Mala.
Wannan lokacin.
Lokacin ne ya yi dab da zuwa. Ci shimfiɗa ce kafin lokacin buɗe baki. In aka ɗauke shi ma ma'ana lau ya shafi aka. Ga yamma ne, ga lokacin buɗe baki. Ai, ka gan ka lura buɗe bakin su ma can a masallaci ake. Yanzu ka kwatanta buɗe bakin mu da nasu. Sai yasa ai mutum wani lokaci wani zai ka ga yana ƙoƙari ce bari je can yi azumi ba. Sai mun buɗe bakin mu hira, surutu, dariye dariye, menene menene. Ci dibino, ina da lada, menene kaza, ni ma ungo na samu lada, kyal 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 kyal, menene kaza ce kai. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Billahi alazim la ta'tadiru. Muna da mushkiloli, muna da bukatu, muna neman Allah ya yarda da mu. Hanyar da muka ɗauko ta zuwa ga Allah ita kanta hanya akwai matsaloli a kanmu. Amma dai ga garaɓasa, jama'a, ga Ramadana nan. Bana mu ɗauki mataki wanda muke iyawa. Kuma ga maganan dauri kafin Ramadana. Bainana wa bainahu ayyam. ولماذا لا يفرح المسلم بشهر رمضان؟ Ya ma za a yi a ce maka musulmi na gaske ba zai murna da Ramadan ba?
Ai duk musulmi dole murna, Allah ta'ala ya taimake shi, Ramadan ta zo yana raye.
Wannan addu'an da mutum zai yi kafin buɗe baki ne ko
Daidai lokacin buɗe baki, ai yi amfani da lokacin kawai. In an ce ma lokacin ba sai kai na wancan ɗin ba, ga rana ta kusa faɗuwa, ga da yamma ne har ka shirya abinka ya irin al'ada maka da kai buɗe baki ka samu wuri ka killace kanka. Tunda wannan usulubi ne a ce da ɗan abin buɗe bakinka wanda yake ba mai yawa ba, ba tuwo da miya za ka zo da yi ba, shinkafa da menene ba, gashi zube a gabanka kana jira rana ta faɗi, kana cikin masallaci. In ba musiba dole ba, mai kai ka cin sabil? Ca sabil ko ba mu buƙata. Sai Allah ya bani abin da zan ci, abin da zan sha a Ramadan na tanade shi. Wa huwa sababun li magfirati dhunub. Ramadana wata hanya ce ta yafe zunubai. Wa fil hadisi muttafaqi ala sihhatihi, ya zo a hadisi an haɗu kan ingancin hadisin daga Abu Huraira radiyallahu anhu, yana ce lalle annabi ya ce man sama Ramadana imana, mutumin duk da azumin Ramadana saboda imani da umarnin Allah wa tisaban, don neman wannan ladan da aka faɗi yana neman shi, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yau ma an gafarta masa abun da ya gabata na laifukansa. Wa kaifa la yagtabitul muslimu, ya ma za a ce musulmi ba zai yi gasa wa yas'adu bisiyam, ya ji daɗin zuwan azumi. Ba a ƙirga watan azumi daga cikin bala'i. Ma'ana wani nauyi ya danno, ba za a ci abinci ba sai an samu lokaci kaza. Alheri ne ya danno wanda ya dace yanzu mu dinga murna, saura kwana nawa, saura kwana kaza. Allah ka nuna mana, Allah ka nuna mana. Wane min du'a'i, in tsofaffi mu ta du'a'i, mu ce ya Allah, yara ku mana du'a'i mu ma mu samu wannan Ramadana, tun da mun fi ku kama da masu mutuwa. Ce in ba a nan take ba baba, an kowa na mutuwa. Mu kan ga ai mun yi lodi. To tun da yake haka ne, ko mun mutu da Allah ko wannan Ramadana kaɗai kan kumanta da ni. Kowa ya sani cikin du'a'i. In kun sha ruwa ku samu cikin du'a'i, in mun riga mun mutu, in kuma muna nan to mu roƙa. In kun yi ƙiyamun lailin nan ku samu cikin du'a'i. Dan Allah ku rabu da wayoyin nan. Dan Allah ku watsar da kalle-kallen banzan nan. Dan Allah ku rayuwar ku za ta yi muku amfani, mu ma za ta yi mana amfani. Amma in kuka kashe kanku iyakanku asaran za ta ƙare, sai dai mu za ku yi mana asaran, ba za mu samu ba. Ba mu haife ku don ku je ku saba wa Allah ba. Ba mu haife ku mu tsaya mu ciyar da ku mu shayar da ku don ku saba wa Allah ba. Saboda haka nan wa yas'adu bi wa huwa tariqun ila adami dham'i. Azumi hanya ce na rashin kishi. Za a yi kishi gobe kiyama. Yanzu kamar irin yanzu ranar nan mana a ce ka kuskura ka ce ka yi shara, ka je irin tun daga 12 ka ce za ka ƙona shara. Malam, za ka ji irin wani bala'in kishi. Za ka ga kana neman inuwa, hatta yanzu inuwa ka je ka zauna a inuwa za ka ji rana ce ke bulowa. To gobe kiyama za a matso da rana tsakaninmu da ita mil 1. Da mutuwa ne tabbas da ta ƙone ƙasa, sai dai an mana halittar da ba za mu ƙone ba. Sai dai mu ci azaba, mu ci azaba. To azumi na sa mutum ya samu ruwan sha nan, banda maganan tafkin manzon Allah, mai azumi na da wani ruwa na gaban shi. Ila adamin zama'i fi yawmi yusaqu fihi al-mujrimuna ila jahannama wirda. Ina makiyaya, yanzu in ka ga in ka fito yanzu ka je kai kiwo tun safe ka hana dabbobin nan shan ruwa, a yanzu in ka biyo hanya idan suka tsinkaye rafi za ka sun ɗaga bindinsu suna gudu. Ratatatatata suna gudu su je, in ta je ba za ta sha ruwan kaɗai ba, sai ta faɗa cikin ruwan tukuna, ta sha ta sha ta sha ta yi fitsari a ciki. To kai yanzu me ya tsammani aka ce lokacin da kishin na yi kishi wuta aka yi da su? Daga filin alkiyama Inda azaba ta yi azaba, bala'i ya yi bala'i, mutum wannan ma masifan kada ya to daga nan yanzu za ku je jahannama ne. Haka za a zo da gaban mutane, gata tana tiri, ana kallonta tana ambaliya, a sake muku sabon interview. Yaya? Ko ba ku samu wani manzo da ya nuna muku ba ne ba? Alam ya'tikum nadhir? Wani mai gargaɗi bai zo ba ne ba? Ina ce muku akan wannan rana ga abun da za a yi masu kaza ce. Ainihin faƙalu bala qad ja'ana nadhir. Fa kazzabna fa qulna ma nazzala Allahu min shay. Ko da ba ku ce ƙarya, kuka yi biris da maganan Allah, kuka tafi harkokin kasuwancinku, kuka tafi harkokin nomanku, kuka tafi harkokin kiwonku, kuka tafi harkokin sagada-sagadanku, ku zauna nan a yi hira, a zauna hira, abin da ba zai faru kenan. Wayaljimun nasu la'araka iljaman, gumi zai sauka a ƙasa sai ya kai kamu kaza har gumin ya taru. Tun da mana shekaru za a yi shekara 300 ba ce wa mutane komai ba tukun. Tsawon alkiyama in an auna shi ga wasu za su gan shi tsawon shekara 1,000, 50,000, 50,000. Kuma daga nan ƙarshe wasu daga nan sai wuta za a tafi. Wahum fi tilka lahazati, a wannan lokacin ahwaju ma yakununa ila sharbati ma. Mafi bukatuwan abun da suke da tsananin buƙata a lokacin nan makwarwan ruwa. Laqad sahha al-khabar, hadisi ya tabbata anil ma'sum sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lis-sa'imina babun fil janna, masu azumi na da ƙofa a gidan aljanna. Ya ku za a yi musulmi ba zai yi murna ba da wata Ramadana? Akwai ƙofa musamman ta zallan masu azumi ne. Ba mamaki in ka rabba karatun nan yau ka ga yadda samari suka ɗauki azumi. Mu'uzami fa in an je in ka ce mana 2 bisa 3 ba a azumi ba kai abun nan ba ka zaƙe ba. Gaya karawo ka ce rabin matasa ba su azumi, maza da mata. Sai ka zauna cikinsu. Rabi. Akwai ran da matar ainihin maman abokina Allah mata cikawa, nan son faɗi sunan shi. Muka je an haɗu, malam sai ga samari sun kai su biyar suna hira. Wane? Ya ce na ni fa ko alwala ban yi ba. A yi sallah ba alwala? Sai kai ka share kawai mu yi sallah. Ɗaya ya ce a kai wane, tsakani da Allah fa ka san ba ma azumi. Sai kai kana damun kanka. Ba ka gani ga mutane haka. Sai ɗaya ce wai ina ne ma gabas ɗin tukuna. Sun kai mutum biyar. Tun da zaune ana ce a janaza aka ga wannan, me ya tsammani lungu-lungun gari ko an kaje me za ka gani? Me za ka gani? Banda waɗanda suke sharewa su shamuke ba su taɓa nunawa ba sa zuwa. Maza da mata ga sunan la tu'addu wala tuhsa. Wannan aikin iyaye ne. Lissa'imina babun fil janna. Yuqalu lahu Rayyan, sunan ma ƙofan ta aljanna ta masu azumi sunanta Ar-Rayyan. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, ba mai shiga ciki in ba masu azumi ba. Fa idza dakhala akhiruhum ughliqa. Jama'a muna ci muna kallo in wa'annan aka zaɓe su suka gama shiga rufewa za a yi. Man dakhala fihi sharaba, wanda ya sha zai sha irin abun da ake sha a wurin ɗin. Wa man shariba lam yazma abadan. Hadisi ne Imamu Nisa'i ya rawaito. Ummatal Qur'ani wa fada'ilus sawm. A gurguje falalan azumi fa da darajojin Ramadana suna da yawa, laisa haza majalu hasriha. A nan wurin ba za su kirgu ba. Kamar yadda na gaya muku a farko, a dai finci na abin da zai iya zamowa tunatarwa ga mai hankali. Wa innama aradtu tanbiha, faɗakarwa nake nufi, ala shay'in minha, wani abu daga ciki. Wa tasma'una kathira. Walakin hadhihi al-fada'ilu, wa'annan darajoji duk Da aka faɗi wa gairuha li shahri ramadana la budda liktimalil ajri fiha wa tahqiqil maqsud minha min mura'ati amrayni. Kaman ka ce ne la budda min mura'ati amrayni. Dole kafin a samu wannan sai an kiyaye abu guda biyu. Liktimali ajri fiha, samun cika wannan ladar da tabbatar da wannan manufan, sai an kiyaye abu biyu. Hamaini ja'at nusus shar'i bi idahiha, nassoshin shari'a sun zo da bayanin su. Wa yaqa'ul khata'u kathiran fihima. Al-amru al-awwal dai al-iman wal ihtisab. Ya zama mutum na da yaƙini kuma ina mai neman ladan Allah. Qala sallallahu alaihi wa sallama: man qama lailatal qadari imanan wa ihtisaban. Duk wanda ya tsaya daren lailatul qadari saboda ya yadda da gaskiyar abin da annabi ya faɗi, ya yadda da abin da Allah ya faɗi, shi ya tsayar da shi, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Jama'a, ku duba laifukan da muke fama da su. Idan aka zo ana ƙididdigar laifi, ala sabilil misali, zan ba da misali amma na 'yan ƙauye. Inda misalin kana tafiya a ƙauye, kana da lafiyayyar adda, ka kalli wata 'yar bishiya ka sare ta da sara ɗaya tas don ka kaifin addarka. Haka bishiyar nan za ta zo gobe kiyama ta same ka ta ce, ya Allah, wannan ya sare ne haka kawai, ba girki zai yi ba, ba sanda zai yi da shi ba, ba amfani zai da ya sare ne kawai don ya more da yi wasa addarsa. Allah ka bi min kadina. Ban sani ba ko kun ji? Ice nawa muka sare? Ba ka samu ka ɗalle shi ɗas haka kawai, icen nan bai ma komai ba, kuma ba wurin kake so ka zauna ba.
Amfanin gona ma muke sarewa.
Ba sassaben gona ka je ba. In sassabe za ka yi cikawa kara ka ce, Allah kai kace nemi abinci kuma ya tare min wurin abinci, yasa na sare shi na so in shuka abinci na. Shi ma bai fara kai karan ka ya san dalili. Amma wannan wanda ka ala sabilin misali ne, duk abun da kai baka da hujja a gaban Allah, Allah sai ya tumce ka kan shi. Shi kuma wannan abu sai ya kawo ka kara. Balle ka kashe mai rai ko dabba ce. To mallan ga ishe kaya in ka sare ta kawai don ka wasa addanka ko ka wasa gatarinka, Allah sai ma hukunci a kai. To amma a Ramadana ana yafe irin waɗannan zunubai. Ma taqaddama min dhanbi. Wa man sama ramadana imana, wanda ya azumin Ramadan don imani da Allah da neman ladan Allah, gufir lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadisi Bukhari ruwaito shi, ya zo a Fathul Bari. Qala al ulama an-niyyatu shartun fi wuqu'il a'mali qurba. Niyya sharaɗi ne, manufa sharaɗi ne a aiki ya zama karɓaɓɓe. Ko nan masallaci da kake zaune da shi, mai ya kawo ka, mai manufanka, za a baka lada irin manufanka. In kallo ka zo ka ce zan je Kinkinau in ga wacce waina ake toyawa, an ce kaza, an ce kaza. Wannan innamal a'malu binniyati. Ya rage niyyarka. Wal muradu bil imani al i'tiqadu, kudurewa bi haqqi faradiyyati sawmihi, da wajibcin azumin. Wa bil ihtisabi, abunda ake nufi neman lada, talabu thawabi min Allah ta'ala. Kayi azumin nan da neman lada da kuma imani da gaskiyar abin. Qala al-Khattabi rahimahullah: ihtisaban ay azima himma, wa huwa an yasumahu ala ma'ana ragaba, ya azumi azumin da sha'awan fi thawabihi, neman ladansa. Tayyibatan nafsuhu bidhalika, ya azumi da ƙauna azumin. Yau da za ka yi azumin nan dole da kyar ka yake ce ka aikata shi, kuma ladan ka sai illa masha Allah. Gaira mustaqilin, bai ganin nauyin azumin, lisiyamihi wala mustatilin li ayyamihi. Ba za a ce na masu tashe ba, goma ta murna, goma ta wahala, goma ta ɗaukin sallah. Kaga wannan babu lada ciki, wannan wasa a hana yara yin wannan, wannan ba Hausa ce. Gaba ɗaya azumi na murna ne, na walwala ne. Idan azumi zai wuce.
Mafi yawancin kukan wasu lokaci zai kare ne, lada zai tafi. Jama'an annabi, fasumu ayyuhal muslimuna wa antum mu'minuna muhtasibuna, kuna masu imani, kuna masu neman lada. Wala yakuna siyamu indakum mujarrad ada, kada azumin ne ya zama a wurin ku al'ada, aw mujaratu lil akharina. Walaysa yakhfakum anna tabayitan niyya, ba ɓoye yake ba a wurin ku kwana da niyya min al-layli shartun lis-siyamil wajibi. Nafila ne, an yi maganganu da dama a kai, amma dai rajihin magana kana iya tashi ba da niyyan azumi ba da rana kauce da azumi. Wannan shine al'amari na ɗaya. Kila abun da za a gane niyya da neman lada, neman kusanta ga Allah. Na biyu al'amari da aka ce labudda hifdhu siyami min rafathi, tsare azumin nan daga batsa, daga surutai marasa kan gado, marasa manufa, wa ƙaulu zuri, da faɗin ƙarya ko a waya. Wane kana gari? Ce a ba na gari. Shikenan ka rusa azumin ka, yunwa kawai kake sha. Ina wane na kusa? Kana kallon shi ka ce ban sani ba. Ka ga me kai?
Ƙarya.
Ka yi ƙarya. Shi isa kaga shiga jama'a ma da watan azumi yana zama matsala in ba dole ba. Kuma da wannan mutum zai horar da kansa ta inda daga watan azumi ya zama mutumin kirki. Wa tilka wa rabbi afa. Kaga ƙarya, kaga batsa, faɗin surutai, irin maganganu, kaga ƙarya, na rantse ma da Allah illa ce da Ramadana da ba Ramadana ba. Wasa'idu, wanda ike da rabo a wurin Allah, man hafiza siyamahu anha, wanda ya tsare azuminsa daga ƙarya, daga surutai. يقول عليه الصلاة والسلام: من لم يدع قول الزور, mutumin duk da bai bar ƙarya ba. Kuna ji jama'a? In an ce mutum har da mata, matar duk da bata daina ƙarya ba, wala amala bihi, da ake da ƙarya, falaisa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Allah bai da bukatan barin ci da sha, ya ci ma ya sha abun shi, domin abin da duka yake shi ne yake. Allah bai da bukatan kamewa da ya daga ci da sha, bai da buƙata. Jama'a, azumi ko kuma a'a, kamewa daga surutai, kamewa daga ƙarya, a tarbiyatul mutakamila, cikakkar tarbiyya ce a watan Ramadana. Bisiyam wa innahu al-mafhum al-khati' lis-siyami yusahihuhu. Wannan ƙarairayi da surutai wani abun fahimta ne wanda azumi ke neman ya raba musulmi da shi, inda kai training na wata guda ka nuna. Amma a ce watan azumi ya kare ka koma dandalin hirarka, in baka da rabo, azumin ka bai karɓu ba. Alaman karɓan ibada tuba. Zunuban da ka bari, kama ce ne mutum ya je haji ya dawo ya ɗora abin da yake yi, bai da rabo, hajjinsa ba karɓa. Ka yi azumin Ramadana ka ƙare ka koma gidan jiya, cin naman mutane, ƙarerayenka, sana'a da ƙarya, menene saba alƙawarinka, cin amananka, azuminka ba a karɓa ba. Shine alamar rashin karɓa. Don haka kaifa yu'addu sa'ima, ya ma za a ƙirga shi daga mai azumi, mallam ya da ƙaular zuri wal amala bihi? Ai ba a ƙirga shi ko cikin masu azumi. قال البيضاوي رحمه الله: ليس المقصود من شرعية الصوم، ba fa manufan azumi nafsul ju'i ba. Ai kuna ji, ba asali yunwa ce ba da kishi. Allah ya ga ya kan ce ya kishirwa, ko da yake mai musu fassara mai kyau. Suna nufin ya azumi kishirwar da ake neman yadda Allah da ita, amma da maganan za ta zo tsura, Mu kaddara wani abu a ce ya kishi ce, ba kishi ba ne ba, ibada ce. Yaya murna, yaya walwala, ya ibada shi ne kamata, amma ba ya kishi ba. To sai dai in mu kai musu fassara mai kyau, mu ce yaya kishin da ake neman yadda Allah da shi, yaya yunwar da ake neman yadda Allah da ita. To in ya zama haka ne ma kuma ina ganin haka ne manufar tasu ma. Don haka nan ba kishi ne zalla ba, bal ma yuta'abbadu min kasri shahawati, abu ne da ake don karya sha'awa. Ka bar ci, ka bar sha don karya sha'awa. Wa tatwi'in nafsil ammarati lin nafsil mutma'inna, da tursasaren nan al'ammaratu bi su'i ta zo ta bi al mutma'inna. Za ka samu ka gurza rai al'amara, ka karya ta, ka matsa mata ta zo ta bi nafsul mutma'inna mai shiga aljanna. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i kaza. To wannan rai al'amaratu bisu mai son sako, ka tursasa ta, ka mayar da ita nafsun wahida. Fa idza lam yahsul dhalika, idan mutum bai samu karya waccan ran al'amara ba, la yanzuru Allahu ilaihi nazar al-qabuli. Allah bai kallon azuminsa irin kallon karɓa, sai dai ya san kai azumi. As-sa'imu sadiqu, mai azumin gaske, ya sumu lisanahu anil kadhibi wal ghibati wan namima, yana tsare harshensa daga ƙarya. Ƙarya ko dabba ka yi wa ƙarya, ƙarya ce. Akwai wani malami ya je karatu wurin wani bawan Allah da yi kira dabba da ƙwarya ba komai a ciki, ya cafke ta, ya ce Allah ya gafarta mana, me a cikin ƙwaryar nan? Ya ce babu komai. To ya aka yi karo dabba ka kama ta? Ce dama kama ta nake so in ce. To kai tun da kana wa dabbobi ƙarya, Allah ma za ka yi masa ƙarya. Ban da buƙatar iliminka, ba zan rubuta karatunka kalma ɗaya ba da ka koya min a littafi, domin na same ka kai wa dabba ƙarya. To yanzu an biyo ƙarya haka a cikin wa za ka fi maganin shi? Sai dai mai amfani da abin da ke rubuce. Haka giba, cin naman mutane. Haka cin naman mutane. Ana cewa cin naman mutane ainihin yana daga cikin riba mafi munin ƙarancin riba. Riba, ƙaramin riba, zunubin riba shine mutum ya yi zina da uwarshi, shine ɗan ƙanƙani. Amma babban riba mutum ya yi zina da uwarshi. A babban riba shine mutuncin musulmi, shine ka ci naman musulmi. Wannan ya fi zina da uwa muni. Yau ka ce wa mutum, kila ka samu mutum kana ce kana hira da shi, ka ce, ah, ina nan wani ɗan bakano. Kaga ɗan ɗin nan ka kaskanta shi. Ko ka ce a'a, wani ɗan bahilla ce. Kaga wannan cin mutunci ne, a gaban shi ba ka iya faɗin wannan magana. Ka ci namansa. Ko ka ce wani ɗan bazazzagi ko wani ɗan bayarabe. Haza ihana. Cin namansa ne. Da abin da ya kama da haka. Tunda menene ka kaskanta shi, ko ka ce masa wani ɗan tsoho. Tunda ina kusa ne ba za ka ce kai yaro ɗauko min littafi can ga can kusa da ɗan tsohon can. Kowa sai ya kalle ka ya ce a ko ba ce ma komai ba, a kalle ka a kalle shi sai a yi shiru. Mutane kansu bai musu daɗi ba. Ko ka ce wani ɗan gurgu, haza ihana. In ma a gaban shi ka faɗi don ka san kafi ƙarfinsa ne yasa ka gaya masa, cin mutunci ya fi girma, balle kuma bayan gidansa. Ko ɓarawo ne baka zuwa cikin jama'a ka ce masa wane ɓarawo ne ina sata. Ka je ka same ka ce wane kana sata, ka daina sata. Amma ba ka samu cikin jama'a kana yaɗa shi kana cewa wane ɓarawo ne, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Har annabi wani ke tambaya annabi ce in kana fi aki ma aqulu. In shi dan uwan nawa yana da abun faɗi fa. Ɓarawon nan yana sata, ce in yana sata kace yana sata ka ci naman shi. Idan bai sata kace masa ɓarawo, kai masa ƙarya. To a watan azumi, to ballantana yanzu lokacin siyasar nan.
Kana azumi ku zauna a rumfa, wane zai ci zaɓe, wane ba zai ci zaɓe ba. Gwamna kaza soko ne, shugaban ƙasan ma wawa ne. In ba dan haka ba da haka i kamata yi, haka i kamata yi, kaka ci na masu. Wance 'yan siyasa ce ta yi kaza, ta yi kaza, a murmuro zagi a ɗora mata. Mu ba muna magana daidai take ko ba daidai take ba, a'a, ka dai ci namanta. In haka nan je ka same ta wani ka ce wancan an ki daina kaza a matsayin ki na musulma, ki je ki aure ki koma kaza kaza da kike ba daidai ne ba. In ta karɓa ka samu lada, in ba ta karɓa ba ka isar da sako. Amma ka zauna kana azumi ka zagi wannan, ka zagi wancan, ka zagi wane ne, ka zagi wane ne, ballantana kuma ka zauna ka ɗauko masu tafsiri, ka ji wannan ka zage shi, ka ji wancan ka zage shi, ka ji wancan ka zage shi. Lamarin ya yi muni, kai dai baka cikin masu zagi.
Akramakallah.
Giba.
Kamar irin malamai masu tafsiri sai kamar misali malamai masu tafsiri buga misali da wasu, shi ma zai iya shigo irin wannan.
Eh? Kamar misali buga.
Eh, misali malami yana tafsiri sai daga buga misali da wasu yana faɗin aibata wasu haka.
Idan alaƙa ta ɗauko aya ce aka ɗauko mutane, kana iya buga misali, amma shi ma ba a kiran suna ai. Sai dai ce mutumin da zai yi kaza, mutumin da ya kaza ga ya kamata, kaga Fir'auna nan ya yi kama da ɗan 'yan siyasa masu yin kaza, kaga yadda suke gazuwar fikiri da ake gwarawa, kaga nan karanta da mutane kake, amma ba tare da ka ce wani kaza ba. Dole in irin wannan misali zo dole ka buga shi. Koyarwa kai. Na.
Akramakallah. Dangane kamar ire-irenmu da muke zuwa daga nesa, muke zuwa nan gun karatuttuka.
Eh.
To kamar Ramadan ɗin nan idan ya zo, kana jagoran mutane a inda mutum yake, sai ka yi ishara saboda halin da muke ciki. Kathirun minal ulama Ahlus sunna amma laysa bi manhajiyyin. To wajen ɗora mutane sai kai misali da wayanda kake jagora. Malam wane da wane da malam wane suna ƙoƙarin karantar da manhaji na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau mutum ya ɗora al'ummansa akan irin wannan.
Eh to ai wannan ma alheri ka faɗi, amma a cikin ya ce kaga wanan wane ba a komai a majalisar san da zagin jama'a. Kaga malam wane ga abun da yake ba daidai ba. Kaga malam wane ga abun da yake ba daidai ba, kaga wannan ba daidai ne ba. Amma wani ne wanda ka ɗora mutane a kai, wane wane ya ce kaza, a wurinsa akan ce kaza, kaga wannan ai gaskiya ka faɗi. A irin gaskiyar ka misali. In an dace daidai ne shi kenan ya daidai, in ko ba daidai ne ba saboda ra'ayi ne ka ɗauka ka ɗora shi a kai, kai kuma kaga wani abu ne kuma shi kuma daban. Eh.
Assalamu alaikum.
Malam aikin da girma.
Assalamu alaikum.
Malam.
Allah gafarta malam. Kan wannan lambar da muke kai. Wannan lambar da muke kai yau.
Lamari da muke kai.
Eh, na wannan lamba ɗin.
Eh, lambar ta to.
Allah gafarta malam, ba ma azumi ba. A halin yanzu da muke ciki kafin azumi duk muna cikin wannan al'amari. Malam, ya zan
Wallahi malam, wannan kafin azumi ya kamata a ce wannan babu. Kusan wannan azumi ne za mu yi training mu rabu da abin da muke yau da gobe. Kaga daga watan azumin nan idan mutum ya samu ya sha daga wa'annan ya nema wa kansa majalisar arziki, to kaga a ce ya ci gajiyan ni azumin Ramadana. Gajiyar da ya ce wajen azumin Ramadana ya samu ya yi training ya rabu da wa'ancan mutane, bai kamata ya koma cikin su ba. Mutum ya zama gidansa ya ishe shi, daga makarantansa sai wurin aikinsa. Dole ne wurin aiki. Dan kasuwa ne ko ma'aikaci ne wajen neman abincinsa, daga nan sai gidansa, wannan wurare sun ishe shi. Daga gidansa sai masallaci, sai gidansa, sai wurin neman abincinsa. Ya wajaba mutum yi wa kansa haka, kuma da wannan watan azumin za mu iya horar da kanmu akan haka. Allah ka taimake mu. To wannan dai zai yi tsawo. Wannan nima haka annamimanci shi kuma baza jita-jita. Ɗauko magana daga nan a tsulla ta can, daga wannan makaranta a culla ta can, daga wannan masallaci a culla shi can, daga can a cillo shi wancan masallaci, kaga ana ta tahajjud tahajjud. Kaga wannan yana daga cikin wanda duk aikinsa haka Allah bai da buƙata a azuminsa. Wa qaulul zuri, sannan faɗin ƙarya. To ai kaga ala ra'siha kallon waya. Abubuwan da ke gudana a cikin waya. Za a kalli batsa a ciki, za a kalli mugayen abubuwa a ciki, ga kaɗe-kaɗe la tu'addu wa la tuhsa. Yau ta dalilin wannan waya a cikin masallacin nan ba mai dankali ba, kafin a tashi sai ka ji wani wayarsa tana Ciki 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 a ɗakin Allah. Ko ana goge, ko a wata fasika ta culla waƙa daga cikin yan diraman nan. Kuma a ɗakin Allah. Ka ga mutum mursisi ya shanye, in kai masa magana ce ai waya ce. Au waya ba komai. Me isa a gate aka rubuta dan Allah ka kulle ka kashe wayarka? Can ma an rubuta dan Allah ka kashe wayanka, da yake mata na shiga ta dan Allah ki kashe wayanki. Ɗakin Allah ne nan. Ka share ka shigo abunka da ita. Wannan kuma sai kun haɗu. Sai kun haɗu.
Za ka ji wasu malamai suna magana,
Magani?
za ka ji wasu malamai suna magana akan sitta Shawwal ba ta da
Eh, manta za mu zo kan sitta Shawwal. Yanzu muna wancan ba da Ramadana, mu na hannu ala sadadi Ramadana tukuna. Eh, muna nan zuwa kan sitta Shawwal ɗin. Yanzu Ramadana ne ana fata farillan ta yiwu kafin a zo kan nafila. Lodin kayan farillan ne muke samu a samu farillan ta ginu. Wa ya somu ainihin nan kaga mutum ya yi azumin harshe kenan. Kaga kila me zai taimake ka akan wannan? Mafi abun da zai taimake ka, ka yi imani da sunan Allah as-sami'u. Daga inda ka kawo as-sami'u a tunaninka, a abunan ɗinka, za ka yi ƙarya za ka tuna as-sami'u na ji, za ka yi giba as-sami'u na jinka, za ka yi namima as-sami'u na, za ka yi ƙarya as-sami'u na jinka. La'alla wannan suna in ka tsaya ka yi tadabburinsa yadda ya cancanta, za su iya kare ka daga wannan halakar. Wa yasumu sam'uhu, jinsa yayi azumi, ya kame anil gina daga waƙe-waƙe ko tawaye waƙa. Wal khana da batsa, waƙoƙin nan na soyayya, waƙoƙin soyayya. Wal fujur da waƙoƙi na fajirci, ko da daddare ko da rana. Ka san kula budda mutum irin ɗazun nan wata tsohuwa take min maganan waya, tana cewa malam, maganan da kake faɗa mana wayan nan mun fara gani. Sai ce wai wani yaro ne ko ya samu, tana ji na yanzu. Wani yaro ne ya je ya samu ƙanwan uwan shi, ya ga manya-manyan waya guda huɗu, ya ɗauko taɓarya ya samu kan uwan nan kuwa. Ƙanwar ya kwaɗa mata, ya daɗa kwaɗa mata, ya ƙara kwaɗa mata, ta gama ya kwashi wayan guda huɗu ya wuce.
Da 'ya'yanta.
Eh?
Da 'ya'yanta guda biyu.
Da ‘ya'yanta ma guda biyu to. Kaga kenan tsohuwa ba a neman ta, gama wata shaida na samu kusa da ni, ni dai ba sani ba, san yadda aka yi ba. Amma magana ta yi kama da gaskiya, talata ta ba na so, ba na so, ta ce kaji malam yadda yau. Ana kowa ya ji magana ce dai kowa ma ya ji ni dai ban ji ba. Ka ji da saboda wayan da ake magana. Ana mutane magana waya. Eh, saboda ya gani in ya kwashi wayoyin za ta gani. Ta ɗauki, ya ɗauki taɓarya abun shi. Ya kwarabka mata ka, ya ƙara, ya ƙara. To ashe ma har da ‘ya'ya su ma bi kwakwaɗe.
Duka suka mutu. Wayoyin ma duka 17,000 ya sayar.
Duka wayan dubu goma sha Ka ji har da ma kuɗin yadda aka da 17,000 aka kai kashe ƙanwar uwar shi da ‘ya'ya guda biyu ko?
Duka guda biyun
Waya, ‘yan waya. Ya ce ani yanzu na matsa a maganan waya ce ni ɗan ƙauye ne ban san kan waya ce ba komai za ku sani. Sata'lamuna gadan manil kadhabul ashir. Za ku sani wane ne. In dai kayan gaban ne gashi nan sakamakon ta. Ba a maganan fasadin da ke ciki, ba a maganan batsan da ke ciki, ba a maganan nau'in kafirci da ke ciki. Duka lalace wannan da sauransu duk daga waya ne. Da rashin imanin da ke gudanawa a ciki, yasa zukatan duka yara sun bushe. Wata somu ainihu, idon sama ya azumi nawa uku kenan ko lisan gashi can sam'u shi ma haka nan ido ya yi azumi anin nazaril muharrama. Kasan faruwar sun yanzu a ɗaki ne mutum zai kalli duk abin da yake so. Yau kallon har da hoto. Ga ta ta rubuta ga adireshin ta ga wayan ta danna. In ya danna ta yi masa magana, ya yi mata magana, ya tura mata hoto ya ta turo masa. A yi magana ta shaida watan azumin sai a ce ai za a kawar da damuwa ne da wannan.
Wasa'imu as-sadiqu, mai azumin gaskiya, la yan'aqidu qalbuhu ala ithmin, ba zai kudure zuciyarsa akan sabo ba, ma'ana yayi niyya, aw khati'a aw gillin, ko hakon wani mutum, aw hikidin lil muslimina. Wasa'imu sadiqu, mai azumin gaskiya, la yadhlimu wala yahqiru, bai zalunci, bai wulakanci, wala ya gishu, kuma baya yaudara, bai cin amana, wala ya fijiru. Wa ya ta'asata wa hirmana man fatat alaihi hadhihi al-ma'ani. Abu biyu ne aka faɗi. Ya asara da taɓewan wanda ma'anan wannan azumi ya kubce masa fi siyami wal qiyami. Fa kana haluhu kama qala alaihi salatu wassalam. Matsayinsa ya zamo irin matsayin nan da annabi ya faɗi: rubba sa'imin hadduhu min siyamihi al-ju' wal atash. Da daman masu azumi, kason su a azumin nan yunwa da kishi. Wa rubba qa'imin, da daman yan qiyamul laili, ainihin ba su da komai a qiyamul laili sa min qiyamihi illa sahar, illa kawai hana idonsa bacci. Allah ta'ala ka taimake mu mu gyara ayyukanmu, kuma Allah ka karɓi ayyukanmu. Ramadana ga ta tana zuwa, Allah ka ba mu ikon tanadi, Allah ka kai mu Ramadana mu samu duk abin da ake samu a wannan Ramadana, a yi ta tanadi sai illa masha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. من على عباده بمواسم الخيرات ليغفر لهم الذنوب ويكفر عنهم السيئات ويضاعف لهم الثواب ويرفع لهم الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة يوم ألقاه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أبان للأمة طريق النجاة وحذرها عن أسباب المهلكات، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى كل من بعثه الله بشيرا ونذيرا. أما بعد، فيا عباد الله، هناك عدد من الأمور تدع الحاجة إلى بيانها لاستقبال شهر رمضان. بلغنا الله إياه وأعاننا فيه على فعل الخيرات واجتناب السيئات. وهذه الأمور منها أن نستقدمه بعزيمة صادقة على فعل الخيرات وتوبة صادقة يكفر الله بها السيئات. وفي رمضان عون بإذن الله على هذا وذاك لمن صدق الجهاد والاجتهاد. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ومنها السواك سنة للصائم في أول النهار وآخره. رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ما لا أحصي يتسوق وهو صائم. ثم قال البغوي: والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم، لم يروا بأسا بالسواك للسائم أول النهار وآخره، إلا أن قوما كرهوا له أن يستاك بالعود الرطب. إخوة الإسلام، بادروا بعمل الصالحات واستعينوا بالصبر والصلاة، وأكثروا من الذكر وتلاوة القرآن، وسابقوا إلى الصدقات، وتحسسوا حاجة إخوانكم المسلمين. فرمضان شهر البر والإحسان والمواساة. A taƙaice, ƙarashin abin da ya gabata ne bayan godiya ga Allah da ya zaɓa mana wannan ibada ta azumi. Hunaka adadun min al-umuri, akwai abubuwa na al'amura ta da ulhaja, buƙata na neman ila bayaniha lastiqbali shahri ramadana, don taren wannan wata na Ramadana. Muna roƙon Allah ya kai.
Mu wannan watan. Minha, daga cikin wa'annan al'amura, an nastaqdimahu bi azimati, mu nufi wannan azumi da himma sadiqa ala fi'lil khairat wa taubatin sadiqa, da cikakken tuba, yukaffiru Allahu biha sayyi'at. Allah na kankare zunubi idan aka yi tuba, cikakken tuba. Wa fi Ramadana aunun, akwai taimako a Ramadana bi idhnillahi ala hadha wa dhaka. Mutum ya samu daman tuba, daman abubuwa. Lima saddaqa al-jihad wal ijtihada, domin Allah ya faɗi a littafinsa: wallazina jahadu fina, wa'inda duk suka yi iya abin da suke iyawa, lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa minha, daga cikin abubuwan da suke labudda, as-siwaku sunna lissa'i a farkon wuni, a ƙarshen wuni. Ma'ana a Ramadana ko yaushe mutum zai yi asuwaki, saboda hadisin wanda ya ce na ga Annabi na yin asuwaki da ban ƙididdige ma asuwakinsa kusan koyaushe. La uhsi yatasawwaku wa huwa sa'im. Bagawi akan wannan hadisi rahimahullah yake cewa wal amalu ala hadha inda akthar ahli al-ilm wa lam yarau ba'san bisiwaki, ba su ga akwai laifi ba mai azumi yayi aswaki awwalan nahari wa akhirahu, illa anna qauman, sai dai wasu mutane na cewa azumin nan ga aswakin nan ya kamata a ce kada a yi da ɗanye. Yan uwa musulmai, a gurguje, badiru bi amali salihat. Ramadana ce ku yi rige-rige, mu yi rige-rigen ayyuka na gari, kuma mu nemi Allah taimako bisabari, mu yi haƙuri, mu nemi Allah ya taimake mu, amma ta hanyar haƙuri. Wasalati, da yin sallah, yawan ƙiyamun laili, yafe wa juna, wa akthiru min adh-dhikri, a yawaita ambaton Allah, salati ga Annabi da tilawar Qur'ani. Wa sabiqu ila sadaqati, ku yi rige-rigen sadakoki. Wannan sadakoki da ake magana ba ana magana a tarawa malamai ne ba, maƙotanka da kake tare da su, ka san wanda ke da abinci a maƙotanku, ka san wanda bai da abinci a danginka, ka san mai abinci, ka san mara abinci. Wanda za ka ba shi abincin nan, la turidu minhu shukran wala jaza'a, ka yi masa ne don neman Allah yadda da kai. Wa tahassasu haja, ku dubi bukatun ikhwanakum, yan uwanku almuslimin. Fa Ramadana shahrul birri, Ramadana wata ne na aikin alheri, wal ihsani wal muwasati. As'alullah an yuhillahu alaina bil amni. As'alullah an yuhillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islam.